Ma'ana dan adam ko da ya yi mantuwa ba zai ce ba Allah ya mantar da ni, kuskure ne. Kuma dan adam ba zai ce ba na manta haka waye shiru, sai dai ya ce an mantar da ni ko ya ce shaidan ya mantar da ni. Idan ya ce an mantar da ni, ma'ana bai jingina mantuwar zuwa ga kowa ba, to sai ta tafi zuwa ga wanda laifinsa ne cusawa dan adam mantuwa, wato shaidan kenan. Idan ko ce shaidan ya mantar da ni, kaga shikenan ya jingina abu dama zuwa ga mai shi, amma ba zai ce na manta ko ya ce Allah ya mantar da ni ba. Yasa da dama na gudana a cikin harsunan mu kaji Allah ne ya mantar da ni, ba haka ake cewa ba. Ko shakka babu Allah shi ke kaddara komai, mai faruwa da wanda ya faru da wanda bai faru ba, yaya zai faru, duk Allah ke kaddara shi. To amma ana jingina ayyuka na alkhairi zuwa ga Ubangiji, amma abin da ya shafi sharri ba a jingina masa ta'adduban ma'ahu subhanahu wa ta'ala. Wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. In ma shaytan ya mantar da kai sai ka je ka zauna a wannan majalisin ko kika zauna a wurin tattaunawar da yake na saban Allah ne, to fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin, kada ka ci gaba da zama bayan ka tuna din tare da azzalumai.